Yauwa, kai ɗan fim ne ba? Wane ra'ayi ne ya sa har kai sha'awar ka shiga harkar fim?
Eh to, assalamu alaikum masoya. To ni gaskiya abin da ya ja ra'ayina na shiga harkar fim ita ce kawai yadda dai nake ganin 'yan fim dai, duk inda ɗan fim dai za ga ana bin sa celebrities, celebrities, me da me da haka something. Sannan kuma gaskiya ɗan fim yana da alfarma, manya-manyan alfarmomi a gurin da zai shiga. Ba lallai kai da kake kawai normal farin kaya civilian zan ce ko wani abu ka shiga gaskiya. Saboda gaskiya ɗan fim yana da alfarma, babba alfarma. Saboda ni gaskiya na gani a gidan gwamnati ne, gidan sarauta ne, manyan gaskiya dai ɗan fim yana da alfarma sosai. Shi ne ma dai abin da ya ja ra'ayina na ga cewa akwai wata rana mun je wurin wani party, gaskiya mun daɗe a waje ba wanda yake sauraron mu, kuma mun je da gate pass ɗin, ba ko wanda dai bai samu gate pass ba a cikin mu. Mun je za mu shiga ma kwata-kwata ko daga ta ma ba a yi, saboda gaskiya manyan nan ne a wurin. Amma sai na ga lokaci ɗaya wani ɗan fim yana zuwa gurin nan da shi da ɗan tawagarsa, yana zuwa ko mintuna 5 kan ka ce me, sai na ji ana cewa a ɗan gyara wannan ɗan fim ɗin ya wuce da abubuwa. Gaskiya sai abin da ya ƙara jan ra'ayina, ya ja hankalina sosai. Na ce gaskiya har ga Allah, na je har ga na ce har ga Allah ne ina fa sha'awa harkar fim, kuma in Allah da sai na same ta. Shi ne na je kuma har Allah ya bani sa'a, yanzu ni ma ga inda an fara shaida na a gari.
Yauwa, to misali yanzu kai wa'anne nasarori ka samu daga farawa ka zuwa yanzu? A'a, kai ma yanzu ka fito garin ana cewa lagawa ne, ko a'a ana matakin tafiya a yanzu haka?
A gaskiya dai na samu nasarori manya-manya sosai, saboda gaskiya wanda na haɗu da shi ne, na haɗu da mutum wanda a jininsa shi kansa nasarar ma take, shi ne mai suna dai Ahmad. Shi ne wanda sanadiyar haɗuwata da shi Allah ya sa ni ma na ƙara boosting, ya zama na cewa har zan zo wani gurin zan wuce, zama na cewa ana nuna ana cewa gawa ne, wato Maharazu kenan. Abin nan yana ƙara sa ina jin daɗi a rayuwata gaskiya, ya zama na cewa wai yau hanni ne ni ma gashi yau zan zo wucewa ana nuna ni, 'yan mata suna son gani na, samari haka a ɗan gaggaisa, yara su riƙe hannuna ana abubuwa. Gaskiya ne wa Allah godiya, kuma na yi wa mai gidana Ahmad shi ma godiya a harkar Kannywood gaskiya.
To misali yanzu na ga wannan satin cikin shirin Daɗin Kowa a cikin tirela na ga da kai a ciki. To a tati nawa za a fara haska episode ɗinka a cikin shirin Daɗin Kowa?
Eh to, a cikin shirin Daɗin Kowa za a haska ne a 36, wato wannan satin mai tahowa kenan. Za a haska
Wani suna ka fito yadda masu kallon ka suna gani za su ce eh, shi ne?
Eh to, na fito ne a sunana Maharazu a cikin Daɗin Kowa gaskiya. Wato almajirin Malam na Ta'ala, ko in ce dai mai abin nan ɗinsa, kuma abokin TK, sannan kuma abokin Wizi, don duk muna tare da su.
Masha Allah. To ɗan waƙoƙin nan da ake yi a gari, kai ma kana cikin waɗanda ka fara waƙoƙin, ko kuwa a'a waƙa baka taɓa yin waƙa ba, ko kuma a'a kana da waƙoƙi bidiyo da samari da 'yan mata suke yi yanzu haka a masana'anta ta Kannywood?
Eh to, gaskiya ina da waƙoƙi waɗanda na hau videos ɗinsu, amma ba waɗanda na tsara da kaina ba. Dan gaskiya duk waƙoƙin da na tsara da kaina ni har yanzu ban bugo ko ɗaya daga cikinsu ba. Amma na yi bidiyon waƙoƙi wanda 'yan mata suna son su da samari, har ya zama na cewa ma ɗaya daga cikin waƙoƙina ana ɗaukar ta ana sa ta a gaɗa da abubuwa ne da me da me da haka. Sannan kuma gayu suna son waƙan nan. Ya zama akwai ran da ma na zo wucewa ta nan wajejen Wambai, wani ya tare ni a hanya, wai dan Allah ni ya ga waƙata. Sai na yi dariya dai nake ɗan tsokana sa, nake cewa gaskiya ba ni ba ne. Sai ke cewa wallahi kai ne. Na ce ni ba ni ba ne. Ya ce wallahi kai ne, dan Allah an kai ne ka gaya min gaskiya. Sai na ce masa wallahi ni ne. Ya ji daɗin haɗuwar mu da shi, muka gaisa da shi. Mun jima yana ta jana da hira, kuma ni lokacin ma dai sauri nake, amma abinka da masoya haka sai na tsaya na bashi time ɗina, muka dai ɗan gaggaisa, har ya zama da cewa shi ne ma ya so tafiyar dai, ya ga dai alamun cewa dai akwai inda zani, har muka yi bye-bye da shi ne na wani.
Waƙoƙin za su kai kimanin guda nawa, sannan ya sunayen waɗanne waƙoƙi yake?
Eh to, gaskiya kimanin waƙoƙin da na yi videos wanda sanadiyar su Allah ya sa dai na fara boosting kafin har na zo.